لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka sanar da ku, sunana Jamila Ibrahim. Na musulunta ne 2002 a watan Ramadan. So inda aka yi na musulunta yana da ɗan tsawo, amma za a takaita a taƙaice. Gaskiya ni Allah ya nuna min abun a mafarki. Do na kasance ina addu'an ce, ya Allah, ya Allah, ba na so in mutu in shiga wuta. Ni dai abin da na san kawai nake yi kenan. Ya Allah, ya Allah, ka nuna min hanyar gaskiya kar in shiga wuta. Wutan nan ya Allah ba na so in shiga. Ana nan, ana nan, aka yi Ramadan 2002, aka fara azumi 1 ga wata. Sai ina zaune, sai abun sai ya dinga zuwa min, ki je ki mana ki musulunta, to ki je mana ki, lokaci na ta tafi. Ce sai wani zuciya ce mun shedan ne. Sai in ci gaba da ce kai, to shedan din ne ma kawai. Na ci gaba, ana azumi na ɗaya, na biyu, na uku, har aka zo na shida. Sai abun ya zo ya same ni, kamar sai ina zaune ga kamar abun a kamar da gaske nake ganin abun a zaune. Tun ina ganin shi a zaune kamar da gaske, sai abun sai ya zo mun a ranar azumi na bakwai a mafarki. Sai abun ya zo mun ya ce ki tafi ki je ki musulunta, ba wani shedan, ba wani komai. Sai na ji ana kirana da suna a mafarki, Jamila. Sai na ce to sunan nan shi nake so. Shine na zo na gaya ƙawata, ta kwaso ta ce akwai malama tana zuwa daga Kano da sauransu, ki zo, na ga malamar sunna ce. Na ce to shikenan. Sai in ta mata haka ranar, na ce kawai sai na bi ta. Sai muka je, to Allah sai yi. Shikenan na karɓi kalmar shahada. To yau kuma kun gani shekara 20 kenan. A Arabic ma za a ce 21 ne, do Arabic yana gaba da na boko watannin. So na gaskiya godiya ta tabbata ga Allah. Kuma wannan bayan Allah da kuke ganin su, a gaskiya sun wahala da mu a lokacin. Kuma da ikon Allah da ke Allah san ana yin abu dan shi ne, sai ya taimake su, ya dafa musu, har yanzu muka kai matsayin da muke a inda kuka gan mu nan. Ku ga irin wuraren na, ku duba wurin da duk aka mallaka saboda darajar Allah, saboda musulunci. To musulunci gaskiya ne, ba wasa ba. Ina kiran ku, ina muku huɗu ba, ina muku tunatarwa, don tunatarwa an ce tana amfanar da mumini. To a gaskiya addini na mu riƙe shi tsakani da Allah. Kar ki biyo kyalkyalen duniya, banza ne, duk zai shuɗe. Da in kin duba kina yarinya, yanzu ba haka. Tun da na zo wajen su ba haka nake ba, amma kun ga ga yadda yanzu nake. So rayuwa tana shuɗewa, komi da kika gan shi dukkan su yana gushewa. So ki riƙe musulunci, ki riƙe gaskiya. Ko ana miki habaici fa, ba za ki fasa da habaici ba in dai kina da yan uwa da ba musulmai ba. Amma kyawawan ayyukanki kina gwadawa shine zai sa su ma su gane, su ce kai, wannan fa abunta gaskiya ne. Su ga kuma dai duk wahala, duk jarabawa baki fita ba. Jarabawa na fuskance shi dai, amma ban fita ba. In ka ce zaka biyo jarabawa ne ka fita, ba za ka yi musulunci ba. Don Allah mu riƙe musuluncin nan, mu yi saboda Allah. Kar ki biyo kyalkyale. Yan mata, ku yi wa kanku nasiha da zaurawa, kar ku biyo wa samarai ku ce a'a ai da in kun kula a can fa bayan ba ku manta ba inda muka fito, ba wani abu na wai irin kaman a'a irin serious, eh gashi nan ai akwai aya dai, a'a wani abun kawai ana yi ne. To nan gaskiya ne, da samari za a ta ciwa-ciwa, ana ɗan yin haka haka dai, ana taɓe-taɓe. To nan ba a yi. Saboda haka rabu da su, wannan duk ƙarya ne. Yanzu kin rungumi gaskiya. Mu kama kanmu. In kika kama kanki, ko ba jima ko ba daɗe, Allah zai kawo miki miji na gari. In ya kawo miki miji na gari ma, idan kina cikin jarabawa a cikin gidan auren, Allah ya san kin auren saboda shi, addini saboda shi, Allah zai kawo miki mafita. Ba za ki dawwama kina cikin wahala ba. Mu yi haƙuri, mu dogara ga Allah, Allah zai dafa mana. Saboda haka mu yi haƙuri. Do ina da magana an bani ma sai cinye musu lokacin. Alhamdulillah, masha Allah.